Da ɗumi-ɗumi, Ɗan Bello ya bankaɗo asirin Gwaggo matar Ganduje. Babiyana ta tsunduma rikicin Zee Suri da uwar goyonta. Labari fa faka-faka shine Ɗan Bello a halin yanzu ya ce lalle an shiga next level a fagen tonon asirin 'yan siyasa. Ɗan Bello dai ya bayyana cewa jam'iyyar APC na Kano sun yi sata, inda ya fara bankaɗo asirin wani kwamishina wanda ake wa laƙabi da Mustapha Sulangaro. To tun bayan da ya bankaɗo Mustapha Sulangaro da APC baki ɗaya a Kano, Ɗan Bello ya nemi jam'iyyar APC ta fito ta bashi haƙuri kan yunƙurin kama shi da ta ce za ta yi, wanda hakan bai yiwu ba, wanda dalili ne ya saka a halin yanzu yau da rana ya fito bayanan nasa a TikTok, inda ya bankaɗo wasu sirrika na matar Ganduje, wato Gwaggo. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Next level, wai ta ya APC jihar Kano ta zuƙe jinin jihar Kano ne? Bari na baku su taɓi. Jama'a, ko kun san wannan matar? Da Turanci ana ce mata Momi, da Larabci Ummi, da kuma Canisanci ana cewa Ayi. Amma an fi kiranta da sunanta na Fulani. To idan zaka buɗe asusun banki kana amfani da BVN. Kowa yana da nashi guda ɗaya. To mu lura da BVN ɗin Momi. Sannan mu kalli yawan asusun da aka buɗe da wannan BVN. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, har guda 44. Yawan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na Momi ne da iyalanta, wanda ake turo kuɗaɗe direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yin ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi zaka ga har shafuka ne guda 286. To asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun ɓoye. Bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan Momi mai suna Kabiru Abbas domin buɗe kamfani mai suna Shodi General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba, to ga labari da dumi sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kuɗaɗen mutanen jihar Kano. Ga misali. Ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, a nan an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma nan, ga wata miliyan 63. To kuma sai mu ɗanyi ƙasa, nan kuma ga ana cire su da miliyan 10 10 10. Wai wani kamfani ne yake fidda waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a, waye tuna MJ Multipurpose Services? Yawwa. Yanzu haka an kasa ƙiyashe adadin kuɗin da wannan mata Momi ta sata, amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan 1 yana nufin naira miliyan miliyan na guga miliyan har guda 1000, shine biliyan 1. Miliyan 1000 sau 20, miliyan 20,000 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatan ruwa na jihar Kano, har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace karamar hukuma ta Kano sabon firamare guda biyu biyu. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 20 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kuma na hannun daman Baba Balabulu. Jira, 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 jira. A ce duka girma jihar Kano, Baba Tulumbu ya rasa waɗanda zai zaɓo su zama shugabannin jam'iyya sai waɗannan mutane. Me hakan yake nufi ne akan manufar Tulumbu akan Arewa? Masu magana suka ce abokin ɓarawo. A yanzu da ake fama da wannan yunwa da talauci, me yasa ko a jikinsu? To ga tambaya. Da kuɗaɗen talakawa ake samar da ayyuka da ba su tallafi. Aiki da tallafi na baiwa talakawa kuɗaɗen shiga, kuma da kuɗaɗen shiga mutum zai ci abinci, ya nemi ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi zai ji yunwa. Idan ka ji yunwa za ka yi tada turzo. Idan mutum ba shi da ilimi zai ƙare cikin jahilci. Jahilci na jawo tarzoma. To ka sace kuɗaɗen da ya kamata amfani da su wajen samawa jama'a abinci da ilimi, wane ne yake jawo tarzoma? Ga tambaya ta ƙarshe. Masu wayarwa da mutane kai su za a kama ana da zargin su da jawo tarzoma, ko kuma masu wawushe kuɗaɗen da ya kamata a yaye mutane talauci da su? A rubuta mu a comment.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Babiyana fa ta tsunduma cikin rikicin Zee Suri da kuma uwar goyonta. Lalle Babiyana ta shiga cikin wannan rikici, inda ta bayyana cewa lalle wannan abu da Zee Suri ta aikata bai dace ba. Ita dai Zee Suri ita ce wanda Aka riƙe. Sannan kuma wannan uwar goyon nata ta yi mata komai a rayuwa, cewar Babiyana. Lalle Babiyana ta tabbatar da cewa Zee Suri ba 'yar halak bace, domin ko bai dace ta kawo abu a social media ba. Sannan Babiyana ta ce lalle idan da wani matsala ne faru shekaru nawa yanzu da faruwar wannan abu, da ya kamata ta yi haƙuri, sannan kuma ciki an yi shi ne domin ajiye sirri. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Zee Suri Nigeria Limited. Yau zan yi magana a kanki, ke da uwar riƙonki, wato Balaraba Kafak. Sorry, I can't pronounce the name. Hajiya Balaraba. Zee Suri, ga shawara kyauta. Shawara ce kyauta zan baki. Kin ga bakin nan ba a tsaga mana shi don yawan surutu ba. Kin ga cikin nan ba an yi shi ba ne don tuwo kawai, an yi shi ne don ajiye sirri, ma'ajiyar sirri ce. Ai dama uwar wani da ɗan wani ba zai taɓa zama ɗaya ba. So ni a ganina, idan ma an miki wasu abubuwan da baki ji daɗinsu ba, shekara nawa yanzu, magana ta riga ta wuce. Kin yi aure, Allah ya riga ya wadata ki, kin auri mai kuɗi. In ma an miki wata muguntar, ba Allah ya saka miki ba kenan? Menene za ki fita da bara bana? Abin da an riga an yi shi ya wuce, ki jaza wa mahaifiyarki masifa da bala'i. A zo ana yi miki tonon silili, yaya uwarka ta haife ka, ina ubanki, ina dalili? Wanda ya gaba ya riga ya yi gaba, na baya sai labari. Let's say Hajiya Balaraba sun miki abin da baki ji daɗi ba. Bai kamata ki zo nan social media platform ba, saboda in ta miki abu ko da guda 10 ne mara kyau, dole za akwai alherinta. Akwai alherinta. And ni to me, na taɓa haɗuwa da Hajiya Balaraba sau ɗaya. Gaskiya ba ta yi min kama da muguwa ba. Ba ta yi min kama da wadda za ta ci zarafin ɗan adam ba. Zee Suri, ba ki kyauta ba. Ko ba komai aminin mahaifinka, aminin mahaifinka mahaifinka ne. Gaskiya ba ki kyauta ba abin da kika yi. Duk masu zuga ki wani say no to child abuse waye, kin gane nan in zan fito in gaya miki child abuse ɗin da na yi going through, you be very surprised. A gidan yayan mamana da ta bar ni, ba abin da ba sa aiko min da shi. Akwati akwati. Lokacin ba a ƙasan nan take aiki ba. Amma haka za ki ganni ba takalmi, ba kitso. Na sha wahala sosai. Wasu abubuwan ma ba zan iya zuwa nan in faɗe su ba. Allah ne kaɗai ya raya ni da kika gani. ‘Ya'yan shi times without number sun yi attempting raping ɗina. Amma kin ji na fito na yi magana, cikin nan an yi shi don sirri ne. Ki koyi riƙe sirrinki. Ba komai ba ne sai ka yi magana a kan shi ka tara wa kanka maƙiya. Momi Balaraba, ki yi haƙuri. Bai kamata ki biye wannan yarinyar ba har kuna musayan yawu. Ke kuma Zee Suri, ki fito ki ba ta haƙuri. Mahaifinka mahaifinka ne, ko da kuwa ba shi ya haife ki. Na gaya miki.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Ɗan Bello ya bankaɗo asirin Gwaggo matar Ganduje, inda ya yi mata fata-fata, sannan kuma ya tabbatar da cewa akwai abubuwan da ta aikata na sata da kuma cinye kuɗin talakawa. Lalle Ɗan Bello ya nuna dalilai da kuma evidence evidence a inda ya bankaɗo wannan sirri. Kana kuma kun ji cewa Babiyana ta tsunduma rikicin Zee Suri da uwar goyonta, inda ta ce lalle Zee Suri bata kyauta ba abin da ta yi, domin kuwa bai dace ta yi hakan ba, ta ci amanan uwar goyonta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.